Alhamdulillahi, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna ta Mai Ɓarota TV. Ɗaya daga cikin ɗalibai wanda suke bibiyar mu a wannan tasha mai albarka daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, ya yi tambaya akan abin da ya shafi zamantakewa na mata, a zamantakewa na aure. To hakikanin gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a girmama mata, domin mata abin girmamawa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a duniya kulluha mata, duniya gabaki ɗayanta kayan daɗi ne. Sai annabi ya ce wa khairu mata'iha, abin da ya fi komai daɗi a duniya, almar'atu saliha, ka samu mace ta ƙware mai biyayya, wacce Allah tabaraka wa ta'ala ya sa in ka bata umarni za ta yi, in ka ce ta bari za ta bari. To ya ku iyayenmu mata, Allah ya girmama ku, Allah ya azzama ku, girmama kanku, ku zama masu biyayya. Saboda girman ku ne ma Qur'ani ya yanta ku, aka yi muku sura guda, aka ce Suratun Nisa'i, suran mata. Sura ne su kutukum aka yi muku saboda girmamawa a gare ku. To ku zama masu girmamawa ga mazajen ku, domin annabi yana cewa aljannatu tahta aqdamil azwaji, aljanna tana ƙarƙashin digadigan mazaje. Eh, tana ƙarƙashin digadigan mazaje. Ki ma mijinki biyayya. In kin ma mijinki biyayya, wallahi zaki shiga aljanna. Idan kika saba wa mijinki, wallahi zaki shiga wuta. Ku daina fita gida ba tare da izinin mazajen ku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyu mamra'atin kharajat min baiti zawjiha, duk matan da ta fita daga gidan mijinta, min gairi izinihi, ba tare da izininsa ba, la'anat hal mala'ikatu, mala'iku za ta tsine mata, hatta tarji'a, har sai ta dawo. Sannan ku daina hana mazajen ku kawunan ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san akwai matan da suke hana mazajen su kawunan su, har ma an ka zo zaka neme su a matsayinka namijin su, sai ka biya, ko sai ka biya wani abu, ko sai ka sai wani abu. Haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, idan mutum ya kira matarsa zuwa shimfiɗarsa, fa abattaki fa bata alaiha gadban, ya kwana yana fushi da ita, sai ya ce la'anat hal mala'ikatu, wallahi mala'iku za su ta tsine mata hatta tusbiha, hasta waye gari. Saboda haka ya ku mata, ku zama masu biyayya ga mazajenku, ku zama masu biyayya sosai, domin ita rayuwar aure ga baki ɗaya rayuwa ce wacce take ta ibada. Abu Darda yana cewa salatul mutazawwiji, sallan mai mata wanda ya aure, khairun min gairihi, ita fi da salatin ainihin wanda yake ba mai aure ba, goro, da daraja 40 da wani abu ko fiye da haka. To saboda haka ya kamata hatta samari wanda suke zaman kashe wando ko kuma zaman rashin yin aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajin nisa, ku aure mata, fa innahunna yatina bi rizqi, mata na zuwa da arziki. Wallahi mata, da kana cikin talauci, sanadiyar ka aure ta ma sai Allah ya buɗa maka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa aman taraka tazwija, duk wanda ya yin aure makafatal aila, saboda tsoron talauci, faqad asa azanna bi rabbi, yayi ma Allah mummunan zato sosai kuwa. Saboda haka Allah cewa ya ma masana ku aure bibiyu, wasu lasa ko uku uku, waru ba ko hurhudu. Fa in kuntum Allah ta'adilu, in kuna tsoron ba za ku yi adalci ba, fa wahidatan, sai ku aure ɗaya. To saboda haka nan yan uwa, wannan nasiha kenan a taƙaice. Wani ɗaya daga cikin yan uwa ya nema a ɗan yi bayani akan mata da kuma zamantakewa akan aure. Wannan kenan abin da ya samu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.